Salamu alaikum.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha.
Salamu alaikum.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe kenan. A duk lokacin da nake cikin kasala ko kuma na ga wani makusanci na yana cikin kasala, to da sirrin Rizoli Cafe nake kawar da damuwarmu.
Tabbas ni ma na shaida, domin bayan na sha Rizoli Cafe na ji karsashi da ƙwarin gwiwa a jikina. Da Rizoli Cafe zan dinga amfani a gida har da gurin aiki. Ku nemi naku a kasuwa domin Rizoli Cafe shine sirrin.
Yauwa, gashi sun zo.
Suwaye?
Ka zo mu je ka gani. Kai dai ka zo mu je.
Ba za ki gaya min suwaye suka zo ba? Bafi Furniture?
Kwarai da gaske, Bafi Furniture.
Da fatan komai ya yi kuma komai ya cika?
Komai ya yi fiye da yadda nake buƙata.
Komai na Bafi mai kyau ne, irin kyan da bashi da tsara a duka duniyar furniture. Baka buƙatar shan wahala idan har zaka siya kaya a Bafi Furniture. Zaka iya siya a online ko a shagunan su kuma a kawo maka a duk inda kake faɗin Najeriya nan.
Bafi Furniture zaɓi ne ba zaɓin tumin dare ba. Kayansu yana da kyau, yana da ƙwari. Duk gidan da aka ƙawata da kayan Bafi Furniture tabbas sun fita kunyar kowa in dai ana magana ta tsari ne da kuma kyawun falo.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da ma magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya ɗaga darajar mu musamman a ɓangaren ba da magunguna akan cututtuka da larurorin al'umma. Muna amfani da wannan dama wajen miƙa wa al'umma godiya, musamman yadda suke mana fatan alkhairi da kuma addu'o'i a koda yaushe. Cibiyar Alhikima dai shahararriyar cibiya ce musamman a Najeriya da Jamhuriyar Nijar da ma sauran ƙasashe na Afirka. Mun shahara ƙwarai a ɓangaren ba wa mutane magani kuma su sha su warke da izinin Allah. Mun yi suna, mun ɗaukaka, mun yi fice, kuma muna samun fatan alkhairi a bakin al'umma. Wannan duk ƙadartawa ce ta Ubangiji domin shi yake da iko akan komai. Kuma muna ƙara ƙasƙantar da kai ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna tawassuli da sunayensa mafiya kyawu, muna ƙara tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, yadda ka sa albarka a ayyukanmu, muka yi shekara 10 muna ba da magunguna, al'umma da dama suna samun sauƙi akan cututtukansu. Allah, muna roƙonka ka ƙara sa albarka cikin shekarunmu na gaba, mu ƙara taimakawa al'umma da magani su sha su samu lafiya. Allah, kai kake jarabtar bawa da ciwo kuma kai kake yayewa bawa ciwo. Allah, muna ƙasƙantar da kai, muna roƙonka duk mutumin da ya karɓi maganinmu na cibiyar Alhikima, Allah ka bashi lafiya. Mun shahara a ɓangaren cututtuka da dama. Duk wata larura ko jinya da take damunka, ka ziyarci cibiyar Alhikima, da izinin Allah za ka samu lafiya. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima, za a same ni a birnin Kano, a nan Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union, kullum daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 10 na dare. A duk inda kake za ka iya zuwa birnin Kano ka same ni domin mu tattauna ni da kai kuma in baka magani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To yanzu me abin yi kenan?
To yanzu dai ban na ce ba tukuna har sai sakamakon cikinta ya fito tukuna.
Kai, da kamar wuya fa. A ce jini irin wannan ya zuba kuma har yanzu ciki na nan. Da kamar wuya gaskiya.
To Allah sauwaƙe.
Amin, mun gode.
Ba komai.
Ina zuwa nema.
Hello?
Hello? Na zubar da hawaye ban san adadinsa ba a kanki, Na'ima.
Ahmad?
Na san ba za ki manta sunana ko muryata ba, ko da a ce wasu sun ƙwace fuskata. Wanda kika aura ba ni ba ne, sun tsare ni ne, suka ƙwace duk wani layi na. Muna gida ɗaya ni da ke, Na'ima, ina wani ɗaki, komai da kike ina jin muryarki, amma ina ɗaure, babu wanda ya san ina ciki. Ni na san kina nan, shi ma wanda kika auren ya san ina nan, ke ce kawai baki sani ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Ahmad Tijjani, fatalwar masoyi. Na gode da gina min soyayya da kai. Na'ima ta zama tawa har abada. Ka gane? Kai za ka ci gaba da zama fatalwa. Ni kuma ni ne masoyi na asali. Karin magana da kalamai masu daɗi a yanzu ba za su amfani ka ba. Domin ka rasa kunnuwan da za ka karanta wasu. Tunda kana hannuna, zan baka labari. Dan ba abin da labarin zai tsinana ba. Wata rana ina zaune a cikin motata mai tinted glass. Kawai sai na ga Na'ima da ƙawarta sun fito. Na yi sallama, na yi magana da ƙawarta ta. Bayan sun yi sallama, sai na kira ƙawar. Sai na ce don Allah ta bani lambar Na'ima da kuma adireshinta. Buɗe bakin ƙawatata sai ta ce mun ko da ka samu za su yi maka amfani. Ni kuma sai na ce mata idan zan samu ko ban amfana ba zan yi farin ciki. Wannan ƙawatata wayayya ce, kawai sai ta ce min a nawa zan baka bayananta, ka san ba aikin banza a kan. Sai dai murmushi na ji daɗi. Na yi mata alƙawarin cewa zan bata miliyan 1 idan har na samu lambobinta. Sannan kuma in ta taya ni yin kamfen har na samu shiga wurinta. Yarinyar sai ta ce min zan baka bayaninta, amma kamfen ba zan fara ba, domin ko da na fara na san cewa ba zan yi nasara ba. Sai ta gaya min cewa tana da tarin masoya. Sadiq, Maina, Hashim, Hadi da kuma wani Ahmad. Sai ta ce min amma kuma duk tarin masoyan nan nata babu wanda take wa soyayya ta hauka kamar Ahmad, wanda take wa laƙabi da fatalwar masoyi, wato kai kenan. A nan ne na samu lambar wayarka da kuma cikakken bayananka. Sai na bata miliyan ɗanta, sannan kuma na sa aka kama mun kai. Kuɗi masu gidan rana cikin ƙanƙanin lokaci na samu bayananka da komi. Ni kuma na yi amfani da wannan damar na shiga rigarka ba tare da ka sani ba. Ba ka da hujja domin ka rabu da wayarka da layin har abada. Sannan zan tura maka ₦5 miliyan a akaunt ɗinka. Kai, ka fita daga sabgarta. Na baka lafiya.
Na shiga uku. Hajiya. Ba Ahmad na aura ba, wani ne.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za ya ɗauka. Na daɗe na faman Alakar kisa da kuka.
Soyayya tamkar mazari, ba ai mata hanzari. Allura a tsandauri, mai samun ta ɗan baiwa.
So yana da daɗi, yana da zafi, yana da kuna. In ya kama zuciya da shi ake tashi ayi kwana. San yayi yana ya kewaye jinina. Yarda ki yi tallafina, kar ki zama ajalina.
An rai yayi kuna, Allah ke magani. A yanzu dai na dama kuskuren da ni. Daure ki share kukana, share kwallar idanuna. Bakin ciki ya riske ni, ya rikitar da ni. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allurar cikin ruwa.
Allurar cikin ruwa. Ki tallafe ni hubbina, ban so mi ban kwana. Zama da masoyi daure karki mai da ni rana.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz Tibbi Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Wannan Salis Homes kenan. Mu ne Salis Ventilated Homes Limited, kamfani ɗaya tilo da ya mai da hankali wajen kawo kyakkyawan canji a harkar gidaje da kuma tsarin unguwanni don magancewa kwastomominmu duk wata matsala da shafi muhalli da kuma gidajen zama. A Salis Ventilated Homes mun yadda da zamanantar da gininmu, wato zuwa sabbin tsari masu ɗauke da kyakkyawan yanayi da kuma inganci a kasuwar gine-ginen unguwanninmu da kuma gidaje a Najeriya. Muna aiki tukuru domin tabbatar da mafarkin kwastomominmu na mallakan ƙayataccen gidajen zama na gaskiya da haɗakar ƙwararru gogaggu masu ra'ayin ƙirƙira na yau daban na kuma gobe daban duk a ɓangaren muhalli. Ku tuntuɓe mu domin samun cikakken ƙarin bayani akan ayyukanmu da kuma yadda za mu taimaka ka mallaki gida burinka. Mun gode da zaɓen Salis Ventilated Homes Limited a gine-ginenku na gaba. Salis
Ventilated Homes Limited.
Gidanka aljannar duniyarka.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Ya fita kaina, wace ce ni?
So how is about your assignment?
Well, we're still on it.
For all these years?
Wallahi mutumin da muke nema ɗin ne, ka gane? Na lura cewa kamar sabo ne a duniyar laifi, so duk wanda aka kama babu wanda ya san shi. Dan kuma ina tunanin cewa ana cin dunduniyar mu akan binciken da muke.
To me yasa?
Eh to, ba zai wuce matsala ta cin hanci ba.
To shikenan. Za ka samu sako any moment from now daga headquarter concerning case ɗin nan wanda zai taimaka maka.
Zuwa yaushe?
Any moment from now, insha Allah.
Okay, well, mu yi da Allah mu je airport because ina da jirgi da zan hau.
So no problem, let's go.
Hello, Amar Fai. Yanzu gashi nan, ka duba WhatsApp ɗinka, na turo maka hotonsa.
What?
Kana kanan ne har yanzu? Har ka iso Lagos?
Driver, please can you just turn around? Let's go back to the airport. I have to go back to Kano right now.
Za ka koma kanan yanzu a jirgi kuma again? To Allah ya sa ka samu jirgi.
In kai ka ƙara gurin hukuma. Amma babu kima da mutunci ga mutumin da ya ɗauke maka yarinya ya gudu da ita.
Ba guduwa muka yi ba, kuma ina da kyakkyawan niyya a game da Batula, shi yasa na taimaka mata.
Taimako? Ce maka tai tana neman taimako? Zaman kanta take yi? Ba ta da iyaye? Da har sai dai kai ne zaka taimake ta?
Taimako ba sai dai ka yi wa ɗan uwanka ba kawai. Tunanin taimakawa ɗan uwana kaɗai shi ne ya sa muka tsinci kanmu a cikin gagarumar matsala.
To bari ka jin gaya ma. Ka yi haƙuri karɓan min da ya dan ba zan baka aurenta ba. Babu kai babu mu. Idan kuma ba haka ba, duk abin da ya faru makamancin irin wannan, to ka tabbaci hakika sai na yi shari'a da kai.
Dole mu yi magana da ita heart to heart. Ba zan zauna haka ba, wani abu ya sake faruwa tunda wancan ya sake ta.
To Hajiya, ga result ɗin naku ya fito. To, me sakamakon kuma ya nuna?
To Hajiya, gaskiya sai dai a yi haƙuri, cikin da ke jikinta ya zube.
Cikinta ya fita.
Gaskiya Hajiya, sai dai ku yi haƙuri.
To, abu ne ba wanda za a ce ya aka yi haka ya faru ba.
Gaskiya ne.
Kuma Ubangiji da sanai sai haka, ba wanda za a tuhume shi cewa ya aka yi hakan ya faru ba.
Gaskiya ne Hajiya.
To,
Allah ne ya yi sawaƙi.
Amin, na gode. Yanzu dole ta mata ya haƙuri ta karɓi ƙaddaran Ubangiji duk yadda ya zo mata.
Kai ne masoyina na gaskiya, wanda na zo domin sa ba so na yake ba. Maina baya ƙaunata, tunda na zo garin nan bai bari na gan shi ba. Don haka zan dawo Ilori kawai kamar yadda aurenka. Maina!
Na yi mutu. Dama kina raye? To mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je. Ya aka yi Sajida, ya aka yi?
Ba komai.
Bato yaya, tun da Sajida ta shigo ta ringa kallon wannan hoton gaba ɗaya sai na ga yanayinta ya canza.
Sajida, ya kai?
Ba komai yaya.
A ya za ki ce ba komai?
Ba komai, ba komai yaya.
Wani irin ba komai?
Wannan matan ne tana min kama da wata mata a Ilori. Mijinta ba ɗan garin ba ne, amma ya sayi gida a garin ya aje ta, yana zuwa sometime sometime. Amma kaman ba ta da lafiya.
Sajida, wannan hoton Na'imatu na ce, matata da ta rasu shekarun baya. Wannan mata da kika gani ba ita bace.
Idan ba ita bace, sai dai wanda suke kamanni. Yaya, ita ce ma.
Dala mu tafi, ina jin Sajida.
Maina, kai nake nema.
A'a, ba ni kike nema ba.
Yanzu na yi mata kina raye dama. Kike ta wahala.
Wallahi Maina, kai nake nema.
Ba ni kike nema ba.
Wallahi Maina, kai nake nema.
Ni ba ni kike nema ba. Na ji ba komai. Kin ce ni ba masoyinki ba. Kin san wahalar da na sha a rayuwa kuwa? Ashe kin mayaudariya ce.
Wallahi.
Ashe ba kya so na? Ashe baki damu da ni ba? Na yi mata kin san wahalar da na sha a shekarun nan da ba kya nan?
Wallahi Maina, ba inda ban neme ka ba. Maina! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sana Alhaji.
Yawwa.
Sannu baba.
Yawa.
An lafiya.
Lafiya ƙalau.
Sannu sannu ku. Alhamdulillah, mun gode Allah.
Hadi.
Na'am baba.
Wai me ya haɗa ka da Zubaida?
Mun ɗan sami saɓani ne a tsakanin.
Wani irin saɓani kuka samu? Kada ka ɓoye mana komai.
Wato ta yi wani abu ne kamar zagi ga iyaye na haka.
Ka ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ji ko?
To ai ba zagi yayi kai ba. Ta yi wani abu ne wai kamar zagi. Ka ga ba zagi ba ne. Saboda haka abu komai a hankali.
Hajiya, ta aikata babban kuskure. Ko da bai sake ta ba, zaman su bai da fa'ida.
Baba, ya haƙuri.
A Hadi, baka aikata wani laifi ba.
Na'am.
Kada ka damu. Daidai nake da ita. Kai kuma baka yi laifin komai ba.
Alhaji, a yi haƙuri, kuskure ne, kuma ta yi nadama. Don Allah a yi haƙuri.
Ba ko da yaushe nadama yake da amfani ba. Assalamu alaikum. Alhaji Baita ne. Eh, Malam, ina so idan ba ka da wani uzuri, za ka zo ka samu a wani gun. To shi kenan.
Na so ki fiye da yadda nake son kaina. Na yi kewarki fiye da dukkanin wani abu da na rasa, Na'ima. Babu wata rana da za ta fito ta faɗi ba tare da na yi tunanin Na'ima tuna ba. Abin mamaki shine ashe kina nan a raye. Kina tare da wasu masoyan wanda suke faɗa miki kalmomin soyayya.
Me kake nufi, Maina?
Kada ki nuna min baki san komai ba. Kada kuma ki nuna min ke mai gaskiya ce. Alhalin kin sa ƙafa kin karairaya min zuciyata. Sautari tukuicin soyayyar gaskiya haka yake kasancewa. A kullum ku kun fi son masu roman baka.
Maina, kada ka hukunta ni da laifin da ban aikata ba.
Ba labari nake buƙata ba. Shekarun da kika ɗauka ana tunanin kin mutu bayan kina raye kuma baki neme ni ba. Kin je kin ci gaba da rayuwarki, kin maida ni kamar ba komai ba.
Maina, ko wani ya zo ya gaya maka ya ce zan guje ka, za ka yadda?
Ba zan yadda ba. Amma da kika guje ni na gani da idona. A zahiri na riga na fahimci cewa na riga na rasa Na'imatu na.
Menene matsayin aurensu da mijinta gashi nan?
To me ya faru?
Ta aibata iyayensa, wato mahaifiyarta, ko kuma in ce zagi ma kai tsaye.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. To, tabbas ta aikata babban kuskure. Ba ma ita ba, kowace ce ta yi haka, miji babban laifi ne ya zagi matarsa ko kuma mata ita ta aibata mijinta. Musulunci bai nuna mana haka ba. Kuma ba ma ga musulunci ba, ko ga al'adarmu. Saboda haka wannan ta aibata babban kuskure. Amma kuma ba yana nufin don saboda ta zagi mijinta ya zama da cewar aurensu ya mutu ba. Aurensu ina nan, ba abin da ya shafi, amma dai ta yi babban kuskure. Wannan shine abin da zan nuna muku kenan.
Malam, zagi fa. Zagi fa ta yi fa.
To zagi ai ba shi daga cikin yadda aurensu zai riga ya riga a ce an yanke shi ko kuma ya riga ya mutu ba. Saboda haka amma gaskiya ta yi babban kuskure, sai dai a ta istighfari, Allah ya gafarta mata ya gafarta mana gaba ɗaya. Wannan zai iya nuna nan gaba ‘'ya'yanta ko kuma ‘'ya'yan da ta haifa su ma wani lokacin ta gaya musu magana su ma su zage ta.
Gaskiya.
Ka gani me kenan gari ya waya. Saboda haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan shine abin da zan gaya muku kenan.
Tabbas Zubaida ta tafka babban kuskure, amma kuma na tabbata ba za ta sake tafka wannan kuskuren da ta yi a baya ba. A yi haƙuri.
Ba komai baba. Na mai da ita.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Na mai da ita.
Alhamdulillah.
To, alhamdulillah.
To, sai ki bawa Alhaji haƙuri ko?
Allah baba kai haƙuri. Insha Allah ba za a sake ba.
Allah ya sa.
Amin. Amin.
Hajiya. Zubaida, in dai san halina, ki sake aikata in sai da zai dake. Kin manta dan gidan bariki ko? Kuma ki ko ni wane ne? Malamin biyan sa.
To bismillah. Allah ya sauke. Amin. Ta ji.
Gaida gobe.
Salam alaikum. Amin wa alaikum assalam.
Na kira ne in sanar muku da cewa Ahmad Rufai ya samu hatsarin jirgin sama, Allah ya mai rasuwa.
Ya rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya lafiya?
Ina to shikenan. Za mu yi magana. Inna lillahi.
Hajiya lafiya na ji sun ɗazu kina ta rabka salati?
Sirikina ne yanzu aka yi min waya yayi hatsarin jirgin sama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Hajiya, Allah ya ji ƙanshi. Mu isa ki huta to. Sannu.
Saboda haka zan tafi kamar yadda kika manta da ni ma na manta da ke.
Maina, idan baka saurare ni ba baka min adalci ba. Haba Maina, yanzu duk soyayyar da na nuna maka har za ka yi tunanin zan guje ka?
Idan kin guje ni, ba zai zama wani sabon abu ba a duniyar soyayya. A gurina ne kawai zai zama sabon abu.
Dama za ka yi tunanin Na'imatu za ta ci amanar ka. Ashe dama baka yarda da duk alƙawarin da na maka ba.
Waɗannan kalaman daidai suke da ihu bayan hari. Don Allah ki tafi ki bani da abin da nake ji a zuciyata yanzu.
Allah ya sani, mala'iku su ne shaidata. Ban taɓa rayuwa da tunanin wani a zuciyata ba in ba Maina ba. Amma tun da ka buƙaci haka, zan tafi, na bakka lafiya.
Hello?
Iyayenki sun ɓoye miki cewa Ahmed Rufai ya mutu a hatsarin jirgin sama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me?
Shi yasa na ce bari na sanar da ki, ki ɗau haƙuri. Ahmed Rufai ya yi min mugunta, ga shi kuma Allah ya ɗauke shi, ko gawarsa ba a gani ba. Sannan abin da ya rubuta miki saki ne, Ki ɗauke shi a saki, ki ɗau haƙuri. Dama zaluntar ki yayi, ni ma kuma ya zalunce ni.
Hajiya!
Zubar ruwa kullum sai kuka nake, rana zafi inuwa ƙuna, wayyo ina zan fake.
Hadi.
Na.
Ka yi haƙuri. Na san na yi kuskure, amma duk abin da na aikata saboda ina son ka.
Zubaida, su hauka ne.
Idan ka kira shi haka ba kai laifi ba. Su makaho ne kuma kurma ne. Ni kaɗai nake son ka. Hadi, ban yadda wata ta shigo tsakaninmu ba.
Idan kika ci gaba yadda kike, Zubaida, nan gaba za ki iya rasa ni gaba ɗaya. Saboda haka na dai gaya miki, ki san me kike yi.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi. Haka nan zaki sake siyan wata.
Ina da solution.
Kai kuma ina ruwanka, malam?
Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes. Gaskiya ne. BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu app ɗin nan. Domin daga yau da wannan app ɗin zan riƙa amfani. Dan na ga yana sa 'yan mata farin ciki da nishaɗi.
Sa'a da na ƙwace maka budurwa.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK Data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
A BBK Data za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK Data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Amarya da ango, bismillah ku taso.
A'a, ba zo.
Bismillah bana ango.
Tashi mana. Ya MC yana ta kiran ka je ku yi rawa da amaryarka, ka tsaya ka zauna a nan. Bayan an ce min in gina gida, na gina gida na alfarma wa amaryata. A cikin kayan ɗaki wai da aka kawo, wai a kasa kawo min katifa Royal, sai aka je aka siyo wata su gwagwa garin gwaji ta burma ce.
La wannan wace irin lalatacciyar katifa ce?
Ba zan taso ba wallahi sai an canza katifan nan.
Yaya, ai ga mu yanzu haka mun siya maka katifar Royal Marvel. Wanda kamfanin Royal Foam ke yi.
Yawwa, haba.
Alhamdulillah.
MC, MC, muje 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 muje.
Ta zama ɗauko hula. She is special amarya.
Royal Foam, katifa Home of comfort.
mai inganci.
Amarya ta shiga ɗakinta.
Allura cikin ruwa mai rabo ka ɗauka.
Kin dawo daga kwas ɗin?
Eh wallahi na dawo.
To ya kwas ɗin?
Alhamdulillah. Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Ranki shi daɗe, ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Ranki ya daɗe, kin sha wahala. Ba don wani abu ba, don kawai kiga kin kare mutuncinki. Kuma kin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne manaja. An yaudare ni, an cuce ni. Sai bayan da abin ya faru ne ake gaya min. A sai shi Ahmad Rufai ya aure ni saboda ya ji labarin irin son da nake yi wa Ahmad Fatalwar masoyi. Ya tabbata irin buƙatan da yake da shi, irin soyayyen da nake ma Fatalwar masoyi ne kaɗai zai sa in yadda da buƙatarsa. Shi yasa ya zo min ashe. Wannan dalilin ne yasa a wannan daren da ya kawo min wannan buƙatar na yadda na amince, saboda ina son fatalwa sosai, so mai tsanani.
Shi yasa a rayuwa ba a so a tsananta abu, ba a so a tsananta ƙi, kuma ba a so a tsananta soyayya. Musamman ma mutumin da ba taɓa ganinsa kika yi ba.
Tabbas na yi wauta, amma zuciya ba ta da ƙashi. Tun a daren na so na bar gidan Ahmad Rufai, sai na yi tunanin cewa za a yi min mummunan fassara. Za a ce haka nake zama a gidan Alhaji Hadi, ya sake ni kwana 2 da aurena. Wallahi na so na tafi gida, amma na tuna yadda duniya za ta kalle ni.
Amma ya aka kika samu labarin ba son keke da aure ba, so yake kawai ki haifa masa ɗa ya sallame ki.
A wannan ranar ya min tsawa kuma ya mari mai aikinsa saboda ya shigo ɓangare na. Sai kawai na ji a wannan lokacin ya fita daga raina. Na ji a raina kawai bara in fita daga gidan in ɗan sha iska. Sai na fita na shiga gidan neighbor ɗinmu. Bayan na gaya masa zan fita zan je gidan neighbor ɗinmu, sai na tafi. To da na je kuma sai na samu wannan matar da na je gurin ta bata nan, sai na dawo. Da na shigo, sai na shigo ta ƙofar baya. Bai ji shigowa ta ba gaskiya. Na ajiye mayafina kenan a ƙaramin falo sai na ji yana waya.
Ni duk irin wannan abubuwan na wani ka zo ka rayu da mace, in fact, I'm not even ready for stress ɗin ɗaya mace. Eh, dalili shine ina da matsala wanda na sha gaya maka. Ina ƙarami, mahaifiyata da mahaifina ce musu ake Laila da Majnun saboda tsabar yadda suke son juna. Amma kawai na farka dare ɗaya na ga mahaifiyata ta ɗauki ruwan zafi ta kwara mishi. Hakan ne ya sanadiyar rayuwarsa. Me zai sa in yarda da soyayya? Bayan in dai soyayya gaskiya ce na gani sun nuna wa juna. Dan daga baya ta zo ta ƙare a haka. So ni gaskiya daga lokacin ban yarda da mace ba, ban yarda da soyayya ba. Kawai abin da nake jira yanzu ta haifa min ɗa. Tana haifa min ɗa zan ƙara mata gudu. Shikenan. Because ina tare da wani trauma a halin da ake ciki.
Wani lokaci idan na yi wasu abubuwan, daga baya ina dawowa ina da na sani me yasa na yi su. Because abin da ya faru da ni lokacin da nake yaro ƙarami har gobe shi ne abin da ya taɓa ni a rayuwata. Ba na san lokacin da zan ji raina ya ɓaci in yi ihu, in yi faɗa ko in wulaƙanta ɗan adam ɗan uwana, ba san raina ba ne. Abin da ya faru da ni a rayuwata ne nake tabbatalin da shi. So me yasa zan zauna da wata mace ta wata sana wani hali? Bari baka sai an jima. Na'ima. Kinga.
Dakata, kaka ce min komai. Na ji komai.
Shit.
Bai san na shigo ba. A nan ne na ji duk wani mugun nufinsa a kaina.
Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki daina ɗaga hankalinki a kan shi, saboda ba ku yi wani zaman daɗin da za ki iya tunawa da shi ba. Kuma ki sani ta kaba fa bai hau kanki ba.
Anta, har yanzu budurwa kike ɗan yashar, bai kamata da yin faɗa a wannan ƙadamin ba, amma dai na faɗa.
Ahmad Rufa'i ya mutu a haɗarin jirgin sama. Abinda nake so ka rubuta report shine ya kama wanda muke nema, ya kuma sa an sake shi, amma ba tare da ya san shi muke nema ba. Saboda a lokacin ba mu samu hoton mai laifin ba. A yayin da muka samu hoton mai laifin muka aika masa, shi kuma ya riga ya iso Legas. Yana ganin hoton sai ya juya a hanyarsa ta komawa Kano ya yi haɗari. Yawancin waɗanda suke cikin jirgin duk sun mutu, wasu kuma ba a ga gawarsu ba, sun ƙone.
Ok sir, ni ma akwai report da ya zo mun na shi Ahmad ɗin impersonation yayi. Ya je ya auri budurwar nan mai laifin. Kuma ya je tattara ya kama shi ya yi garkuwa da shi. Saboda haka sai ta je ta auri Ahmad Rufa'i a zuwan shi mai laifin ta aura. Amma sa ita tun farko bata san Ahmad mai laifi ba ne, har take soyayya da shi tun a baya.
Kuma?
Ƙwarai sa. Amma kana ganin in haɗa information ɗin da ka bani da wanda nake da shi duka a the same report?
Ƙwarai da gaske, ka rubuta komai ka kawo min nan da awa 1 ofis ɗina.
Ok sir, an gama.
Yawan.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Datar Umar Bojo ita ce data mai inganci. Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo duniya ne.
Umar Bojo App wata sabuwar manhaja ce da ke biyan buƙatar ma'abota amfani da yanar gizo a duk inda suke kuma a kowane lokaci. Baya ga sayan data ta ƙashin kai ko kuma saya wa 'yan uwa da abokan arziki, kuna iya biyan kuɗin wutar lantarki ko kuma ruwa duk a Umar Bojo App.
Sannan kuma za ku iya biyan kuɗinku na subscription cable ya fara aiki nan take, kamar irin su DSTV, StarTimes da kuma GoTV.
Umar Bojo ba su tsaya nan ba. A Umar Bojo app za ku iya printing recharge card kowane iri. Sannan za ku iya sayan education pin irin su WAEC, NECO da NABTEB.
Sayi data a Umar Bojo App ko kuma ka gayyaci 'yan uwa da abokan arziki don sayan data a Umar Bojo App don kai ma ka samu kwamishin. Bugu da ƙari, a Umar Bojo App muna iya bugun recharge card don ya koma kuɗi tirmis.
Maza ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Umar Bojo don morewa garaɓasar Umar Bojo data.
Umar Bojo shine zaɓina.
Umar Bojo App shine zaɓinmu.
Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine.
A'udhu billahi min samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Shuwa, shugaban cibiyar Al-Ihsan Herbal and Modern Traditional Medicine. Wannan cibiya mai albarka ta tanadi ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da na gargajiyar da marasa kuskure. Za mu muku bayani akan magungunan da wannan cibiya ta tanada da izinin Allah. Wannan cibiya ta tanadi ingantattun magungunan sanyi da na hawan jini da na ciwon suga da na ciwon koda da na hepatitis B. Wannan cibiya ba iya nan ta tsaya ba, ta tanadi ingantattun magunguna na sihiri da sammu da matsalolin jinnu. Daga cikin alamomin ciwon sanyi akwai jin zafi lokacin kwanciya, akwai fitsari mai zafi, akwai fitan farin ruwa, akwai kuma ƙaiƙayi, da rashin aihuwa da rikicin al'ada ga mata. Ga maza kuma akwai rashin kuzari da rashin biya wa iyali buƙata da ƙanƙancewar gaba. Don haka wannan cibiya tamu mai albarka ta tanadar muku ingantattun magungunan don kuka yi amfani da su za ku rabu da waɗannan matsaloli har abada insha Allah. Iya sanya matsala ta yawan mantuwa, iya sanya matsala ta faɗuwar gaba da yawan kasala da raunin gani da kuma rashin kuzari, kuma iya sanya matsala ta rashin haihuwa, kuma iya rage mutum adadi na ƙwayoyin halittarsa. Alamomin ciwon suga su ne yawan fitsari, fitsari mai danƙo, kumburin jiki da kuma raunin gani. Daga cikin alamomin ciwon jinnu akwai yawan ɓacin rai, yawan mantuwa da yawan munanan mafarkai. Wannan cibiya mai albarka ta tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka yi bincike mai zurfi a kansu cikin ilimummukan zamani da kuma magungunan gargajiya na da. Za ku iya samun mu a ofisoshinmu da ke Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. A nan Najeriya ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, a nan kan titin Zoo Road, daidai kwanar gidan Buhari, jikin Taj Bank, Musa Baba Plaza, ofis mai namba 5. A jamhuriyar Nijar kuma za ku iya samun mu a cikin birnin Yamai da kuma birnin Damagaram da izinin Allah. Za mu iya aika muku magunguna a duk inda kuke a faɗin jamhuriyar Nijar da kuma Najeriya. Allah ya ba kowa lafiya, Allah ya ba wa ƙasashen mu zaman lafiya, Allah ya sa mu ne sanadiyar warkewar al'umma baki ɗaya.
Allura cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya Na'ima.
Yaya?
Ya jikin?
Da sauƙi.
Na Hajiya?
Ta je sallah.
Ok. To yanzu dai kin ga na ga kin dan samu ƙwarin jikinki, ko wata magana da nake so mi. Idan babu damuwa.
Lafiya dai ko?
Ah, lafiya ƙalau. Na'ima, kusan dai gaskiya jiya yau wani abu ne yake damuna a raina. So na yi tunani na ga ya kamata a ce na sanar da ki.
Ban gane me kake nufi ba.
Da an mun gorin asali, na je neman aure an mun gorin asali. To na kuma tabbata wannan abun zai ci gaba da bibiyata ko ina na je. To tunanin da na yi ban sani ba na yi daidai ko ban daidai ba. Ina gani yanzu a duniya babu wanda ya san asalina sama da ke, babu wanda ya san na sama da ke. To ina tunani idan har babu matsala, ni hukuncin da na yanke ina ganin me zai hana ni da ke mu rufa wa juna asiri. Har zuciyata ina son ki, tunda addini ya yarda mu aure ni da ke. Har zuciyata ina son ki, kuma na ji ni ina son ki da aure. Kuma na tabbata duk wasu matsaloli da kika fuskanta game da samari, ni ba za ki fuskance su a gurina ba.
Malam, lafiya? Ya fita dan Allah, ba na son ko ganin shi, dan Allah ya fita.
Malam, ka ga kawai.
Ya fita dan Allah, ban son ganin shi.
Yawwa. So kin gane, a gaskiya wannan dawar taki, alhamdulillahi.
Dan Allah dan Annabi da aka da. Ashe dai sai da ka ci amana ta.
Zubaida, me yake damun ki ne? Me haka kuma?
Ina kwance a gadon asibiti ba ni da lafiya. Rai a hannun Allah. Ka saɗaɗo ka shigo cikin gidan ne da ka ɗirka wa Na'ima ciki.
Waye gaya miki?
Ni da kai mun taɓa haihuwa?
Wato dai Zubaida, ke ba za ki canza ba. Da abubuwan da suka faru ba za su zama miki aya ba.
Ya kwa za su yi su zame min aya? Ni da kai ba mu taɓa haihuwa ba, amma daga zuwan wannan tsinaniyar har ka ɗirka mata ciki? Ca!
Kina ji ko? Bari in gaya miki. Na'ima, cikin da yake jikinta ba na ba ne. Amma ina so in gane, ko kuma in ce na gane yanzu. Kuma ko da ma nawa ne, ina tunanin abin da ya faru tsakanina da ke ya kamata ya zama miki izina. Bai kamata a ce yanzu yanzu kin fara tanka mun.
Kana ji? Wallahi in baka fasa ba, ba zan fasa ba. In dai baka fasa ba, ba zan fasa ba wallahi.
Haka kika ce?
Shekara ta nawa da kai? Ko kwan kaza ban taɓa ajiyewa ba.
Wato na gane abin da ke damun ki ba kishi ba ne. Abin da yake damun ki rashin ƙwaƙwalwa ne, da kwakwalwarki a taɓa take wallahi.
A iya sani na kin mutu, kuma kullum a haka nake. Amma Na'imatu, yaya aka yi kika rayu bayan harsashi ya same ki?
Lokacin da na biyo ka a wannan daren, ban san me ya faru ba, kawai dai na ga wasu mutum biyu a tsaye a kaina. Daga nan ban sake gane kaina ba, sai wani tsawon lokaci. Na farka na ga kaina a gidanmu.
Na'imatu, koma ki kwanta.
Me yake faruwa da ni?
Na'imatu, ai sai yanzu kika dawo hayyacinki. Kwanan ki 4 a asibiti, Na'imatu. An miki aiki, an cire miki ɗan da harsashi ya harba a cikinki. Sai yanzu kika farfaɗo, sai da aka ƙara miki allura ma tukunna, sannan kika ƙara samun bacci. Sannu Na'imatu.
Ina Maina?
Ke, wani Maina? Mainan da ya ba mu ke a matsayin gawa? A matsayin gawa ya ba mu ke fa.
Sannu.
Mijinki ya sake ki, kuma ya so ya kashe ki.
Domin gawarki ya kawo mana a mazaunin ya kashe ki. Amma kuma da Allah bai sa kwananki ya ƙare ba, kina da kwana a gaba, kika tashi. Don haka yanzu an gama magana aurenki da ke da Alhaji Mai Tasa. Sai ki shirya.
Ni dai gaskiya ina so in ga Maina.
Ka ji shashasha, mutumin da ya yunkurin kashe ki kike maganarsa?
Abin da nake so da ke, ki manta da Maina a rayuwarki. Dama kaddara ce ta haɗa auren ku ke da shi, to kuma ta raba. Mun yi magana da Alhaji Mai Tasa, zai turo wakilansa, za a ɗaura muku aure ke da shi. Ɗauke ta ki kai ta ɗaki ba ta magani.
To.
Tashi ki je ki sha magani. Alhaji, ba za fa mu bar yarinyar nan haka ba. Dole sai mun juya mata da hankali kafin ta zauna a gidan Mai Tasa.
Ni ma abin da na lura da shi kenan. Yanzu dai abin da nake so da ku, ku yi duk abin da za a yi a ɗaura auren nan, ku rufa min asiri.
Insha Allah, in Allah da ba za a ji kunya ba Alhaji. Za a yi abin da ya kamata.
Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Soyayya.
Shifa'un taken mu Islamic medicine, cibiya babba mai haɗin magunguna.
Amin. Amin matata, amin Hauwata. Allah na gode ma. Ai dole ne ma in je in yi Shafa'ul Islam Medicine murna, in musu godiya da jinjina domin su suka kawo min wannan sasancin.
Dakta, idan na je gida ba na ganin fara'a da murmushi a fuskarta. Sannan idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Amma daga lokacin da na zo Shafa'ul Islam Medicine, daga lokacin na kasance ita da kanta take kira na a waya ta neman addu'a mai daɗi. Don haka ni na gane sirrina shine Shafa'ul Islam Medicine.
Godiya ga Allah da ya saka dukkanin wanda ya karɓa magani a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center sai ya zo mana da godiya da kuma fatan alkhairi, musamman akan wannan matsala ta istimina'i, wato over masturbation. Suna magani dukkanin matsala ta istimina'i, wato over masturbation, irin su erectile dysfunction, wato raunin gaba, matsala ta infection,
tsinkewar ƙwayoyin halitta, rashin haihuwa, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali.
A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun yi tanadin ingantaccen magani na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba.
Namu ba irin nasu ba ne. Wannan da shi ake warkewa daga cutar HIV gabaki ɗaya. Muna ba wa mutane sati 2 garanti na maganinmu kuma su warke.
A kowane maganinmu mun yi ragin kashi 67 domin fatan nasara. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver har ma yake fitsarin yelo, kan kashe masa jiki, yana sasa zawo da mara ma gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare.
Wayanda suke ƙasashen waje na gari muke tura musu, ba na ruwa ba, saboda tsaro. Ina masu fama da matsalar riƙewar gaɓoɓi ko uric acid ko kuma diabetes ko kuma ƙetara.
Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. A Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi.
Majority state ɗin da suke cikin Nijar muna da office ɗinmu a ciki.
A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli, Kamaru, Chad har ma da Saudiya Arabia da ma Ghana cikin Accra, dukkanin muna da ofisoshinmu, kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake wayar Hauwa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.
Shirye na insha Allahu za mu tare tare da ita a nan Ilorin.
Haka ne, alhamdulillah. Kaga ai hakan yafi.
Gaskiya ne.
Ko da wani abin ne ya taso ma, sai a kira mu, sai a gaya mana, sai mu zo, ita ba sai ta zo ba.
Wannan haka.
Insha Allah.
Insha Allah.
Mai samun ta ɗan baiwa. So yana da daɗi, yana da zafi, yana
Alhamdulillah, amarya. Amarya 'yan ƙanshi.
Shi yake tashi ayi kwana. San yana ya kewaye jinina. Yarda ki.
To alhamdulillah, sai ku raka su ya farko?
Alhaji, tunda an ɗaura auren nan a cikin sirri, ai kamata ya sa matar shi a gaba su tafiya su su biyu. Allah bashi da yanzu za mu shiga ciki mu ɗan shirya ta, tunda ita kaɗai za ta tafi ko?
To hakan ma yayi. Na yi ma abin da nake so da ke. Ki yi wa mijinki biyayya. Ki zauna da shi lafiya. Kin ji ko? To Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Sai ku je ku shirya sai wannan ko?
Tashi Na'imatu.
Allah ya saka da alheri.
A ba damuwa.
Allah ya saka.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Muka ɗauki hanya muka tafi Ilori, gidan da ya sa matarsa ta gyara komai da komai, saboda ta nuna masa bata damu ba don an mata kishiya.
Salamu alaikum.
Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum.
Hajiya Na'imatu. Ina miki barka da shigowa wannan gida. To, ni dai ni ce yayarki. Idan wata matsala ta taso ko kina da buƙatar wani abu, kar ki damu, ki zo ki mun bayanin ko menene za ki samu ba tare da matsala ba.
To shikenan, na gode.
To, mai gidanmu, ga ƙanwata nan na baka amanarta, ka kula da ita sosai da sosai.
To gida. Na gode, Allah ya saka da alheri.
To, na bar ku lafiya.
To Allah ya saka. A'a, ai tsaya zaki in taka miki ko?
Na gode, sai da safen ku.
To. Ranki shi daɗi.
Hello Boka.
Na jinki.
Yauwa, yanzu haka na dawo daga raka shi daga ɗaki fa.
Kin tabbatar kin sa layar a inda muka umarce ki ki saka, ma'ana a ƙarƙashin gadon?
Ai tuni, tuntuni na tura ta ƙarƙashin gado.
Kada ki damu da ya je kusa da ita.
Idan na faɗi ba na sanin na faɗi, sai dai idan na farfaɗo a sanar da ni, kuma ni ba na tuna komai.
Alhamdulillah. Ina godiya ga Allah da ya dawo min da abar ƙaunata. Na yi miki alƙawari zan tsaya miki har ki samu lafiya. Kuma ba zan sake bari wani abu ya raba mu ko ya shiga tsakaninmu da ke. Ki jira ni ina zuwa.
Sake dawa kai?
Ki haƙuri. Na dawo ne in gyara kuskuren da na yi. Abubuwan da aka yi min a gidansu Batula, goron asalin da suka yi min, shi ne abin da ya ruɗe ni. Ba tare da tunani ba, na ce maki ina son ki kuma na so zan aure ki. Sun mun goron asali, to a tunanina kuma ke kaɗai ce mutumin da yanzu a duniya nake tunani ba za ta yi min goron asali ba. Shi sa har na iya furta miki cewa ina son ki. Amma ki haƙuri. Kuma na yi alƙawari ba zan sake furta miki irin wannan maganar.
Ba komai yaya. Ai kai ma ba laifinka ba ne, tunzuro ka akai. Kai haƙuri don Allah. Kuma daga yau zan dinga bin umarninka, duk abin da ka ce min shi zan yi insha Allah.
Na so.
Waye ne?
Ban ga kowa ba, na zaci ma ko Hajiya ce. A zan tafi, sai can jim zan dawo insha Allah.
Tafiya kuma? A'a, don Allah, muna zaune muna hira kuma yaya.
Na akwai wasu a kamfani da za mu yi meeting da su. To yanzu zan je in haɗu da su.
To shikenan, ba damuwa. Don Allah kai haƙuri da abin da na maka ɗazu. Ni ma abubuwa ne suka min yawa a kai, shi yasa ka ga na maka.
Come on, come on, no, ba komai.
To shikenan, sai ka dawo.
Na san baki gane ta ba ko?
Ban gane ta ba, wace ce ita?
Ita ce matata wadda kika same ni a wannan darar.
Bata mutu ba?
Bata mutu ba. Allah ya raya ta ba tare da an yi zato ba, kuma ta dawo gare ni ba tare da na yi zato ba. Abin da ya sa na nemi ki fito daga kusa da Na'ima, ga halin da take ciki, kuma ba zan so yi maganan nan a gabanta ba. Ina son sanar da ke cewa na fita daga cikin masu neman auren Na'ima tunda matata ta dawo. Hajiya, a baya na san kin so na auri Na'ima, to kuma kaddara ya canza komai.
Ita ɗin a ina ka ganta?
A cikin wannan asibitin na zo na neman ɗakin ku, sai na ganta ita ma ba ta da lafiya. Sauran zancen kuma dogo ne, dole sai mun zauna.
Allah mai iko.
Ina jin ka, Sadiq.
Eh, dama na zo akan maganar Batula da saurayinta Zakari, dan uwan Na'iman nan.
Yaron da aka ce ba shi da uba?
Eh, shi.
To sai aka yi yaya?
Eh, dama Umma, na ga ya kamata kawai a bashi ita ne.
Oh, saboda Batulan ita kaya ce ko? Ta takura mana, sai a ɗauka kawai a je a bawa shege. Ha? Ko ba ka kake nufi ba?
Hajiya, sau tari muna hana faruwar abu wanda kuma wani abin alkhairi a gare mu, kuma babu ruwan Allah a cikin shi. Mama, Zax bai saba wa Allah ba, bai kuma saba wa al'umma ba. Ki sani wannan abun ya faru ba tare da saninsa ba ko kuma yardarsa. Kuma idan ya auri Batula, ai ba laifi ba ne a gurin Allah mama. Me yasa za mu riƙa yanke hukunci da tunanin mutane ko kuma gudun Abin da mutane za su faɗa akai. Mama, lokaci da ya kamata mu fara abubuwa bisa dacewa, ba wai dan mutane, dan gudun kada abin da mutane za su faɗa ba.
Tabbas kam gaskiya ina tsoron abin da mutane za su ce. To, amma kai kana ganin babu matsala?
To mama, ai babu wata matsala idan har Batula ta amince tana son shi. Ni a tunanina fa kenan.
Wato Mahmud, ka san fa Ahmad Fa'i kamar yana da taɓin hankali. Dan mutum ne wanda yake da kirki. Amma idan abin na shi ya tashi, sai ga yadda ka san bai taɓa haɗa hanya da tausayi ba.
Sarki.
Ka san na yi aiki a ƙarƙashinsa a Fatakwat kafin aka yi mana transfer muka dawo nan Lagos. Mun sha daɗi, amma kuma wallahi mun sha wuya.
Ni abin da yake bani mamaki, ya aka yi babu bincike mai zurfi aka ɗauki ita wannan yarinya Na'ima ta aka ba shi auren ta dare ɗaya?
Matsalar mu kenan a halin yanzu, a ringa takurawa 'ya'ya mata, kai har da ma mazan, akan su ringa fito da miji ko ka fito da mata lallai ilalla da wuri. Kuma kazalikan a tsangwame su ba tare da an yi la'akarin cewar za su iya zaɓen tunin da ba. Domin na tabbata ita kanta ne iman maganan mutane ne da kan cewa ta ƙi yin aure, shi yasa kawai ta haƙura ta aure shi babu bincike.
Gaskiya ne, ab yau fa Juma'a, ya kamata mu je mu tafi masallaci da wuri domin mu samu huɗuba.
Yanzu abin da ya kamata a yi, je ka fara yin alwala, barin kuma ofis da ɗauko hulata sai yanzu same ka.
To shikenan, masha Allah. Masha Allah.
Kin kirawo ni da gaggawa. Ina fata dai wani abu mai mahimmanci za ki gaya min. Ba kira na kika a sake cin mutunci na ba.
Mun yi magana da mutanen gidanmu kuma sun amince da aurenmu ne da kai. Kawai in ka tashi yanzu ka aiko sai a yi magana.
Now, kin ko fahimce su daidai yadda ya kamata? Kin fahimci me suke nufi?
Daidai wa daida. Yayi Sadiq ne ya shawo kan mamanmu da duk sauran mutanen da ke da ruwa da tsaki a cikin magana. Kuma sun amince.
Sadiq dai. Oh my God. Yanzu Sadiq ne ya wannan abin alkhairin. Shi dai mutumin kirki ne. Wow.
Muna kwatantawa dai, abokina. Ya garin? Muna lafiya?
Kai, Sadiq.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Masha Allah.
Ina matuƙar godiya da abin alkhairin da kai.
Babu damuwa, ai shi abin alkhairi ai danko ne, ba kuma ya faɗuwa ƙasa banza. Eh. Batula, shiga cikin gida. Za mu ɗan yi magana.
Za ki dawo. Thank you once again.
To ya gari? Ya aiki, a mutanen gidan?
Lafiya.
Kowa lafiya? Zax, ina fatan dai za ka riƙe mana ƙanwa tsakani da Allah kamar yadda addini ya tanadar.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh, sauran kuma sai a bawa Allah.
Insha Allah. Zan yi dukkanin iya ƙoƙari na wajen gana riƙe amanar da za a damƙa min insha Allah. Kuma ina fata kai ma Allah ya kawo wani sanadi da zan iya rama maka kwatankwacin wannan abin alkhairin da kai.
Aha, ba komai, karka da mu.
Ka cancanci godiya mai kyau.
Ba komai Zax, ana tare ai.
Lalle.
Ana tare.
Za ka gani ma. Back to sender.
Gaskiya ne.
Daure ki share kukana, share kwallar idanuna.
Yaya? Kin ga ban mance da ke ba. Zauna.
Amma ka san ya kamata a gaya wa mutanen gidanmu da kuma gidan halin da ake ciki.
Ina ganin ba sai an faɗa ba. Ke matata ce. Kuma dama ba sakin ki ne ba. Yadda ta tafi ne ta dawo gidanta. To amma still ba laifi ba ne, amma dai mu ɗan bada lokaci kaɗan. Yanzu abin da za a yi, bari in je, akwai abubuwa a cikin fridge, akwai abinci, amma kawai ina ga nama ne babu. Bari in yi ƙoƙari in je in so nama, sai in dawo, sai kin san na daɗe ban ci girkin Na'imatu.
Allah da Allah kar ka ji.
A ba zan jima ba, ai kin san da yake mai gadi ya ce zai je so ni ne, ba zan jima ba. Allah ya sa. Ina zuwa.
Ke nake na Fake zan riko da soyayya. Allura ce, allura cikin ruwa. Allura ce, allurar cikin ruwa. Allurar cikin ruwa. Allurar cikin ruwa sai mai rabo shi za.
Hope dai yanzu ba wata matsala, ba kya jin komai? Dama akwai magana da nake so mu yi da ke. Na so ki fahimce ni, ki kuma yanke hukunci based on abin da kika ji ya tsaya miki a rai.
Insha Allah.
Na yi dogon nazari da tunani, na gano cewa dukkanin waɗannan masoyan naki babu wanda ya fi dacewa da ki aura sama da Sadiq. Dalilin da ya sa na ce haka, Sadiq shine mutumin da kuka fara soyayya da shi, shine wanda ya ganki ya ce yana son ki, kika gan shi ke ma kika ce kina son sa. Kuma ba ƙaƙaba miki shi aka yi ba, kawai dai shaiɗan ya shiga ne, kuma shaiɗan yana lalata aure a irin gaɓar da ya lalata naku. Ina ganin idan har kika auri Sadiq za ki samu kwanciyar hankali da irin soyayyar da kike so, saboda kaman shine mutumin da ya fahimce ki kika fahimce shi. To amma ba umarni ba ne, shawara ce.
Idan na aure shi hakan ya yi maka?
Tabbas in kika yi haka, hakan ya mun.
To shi kenan, na amince zan aure shi.
Masha Allah. Amma ki ƙara dai zurfafawa. Ni dai ina gani hakan shine abin da ya fi dacewa da ki.
Waye? Waye?
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma, amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah. Mutane sun sani. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikinka kana cikin gidanka, nan take kuma za ka samu waraka insha Allah.
Mun kai tsawon shekaru 10 muna gwagwarmaya wajen ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci tun daga matakin farko wanda a yanzu muka kai ƙololuwa. Mun shahara a nahiyar Afirka a ɓangaren bawa mutane maganin gargajiya da kuma magani na Musulunci akan duk wasu cututtuka na zamani da ma cututtuka masu wahalar magani. Mun samo nasarori ƙwarai wajen yakar cututtuka da dama, musamman matsalar aljannu, matsalar sihiri, matsalar maita, matsalar sammu da kuma matsalolin ciwon siga da ciwon hawan jini da kuma cutar sanyi. Har ila yau, a cikin nasarorin da cibiyar Alhikima ta samu a tsawon shekaru 10 shine sauya akalar bada maganin gargajiya, wanda a da ana ganin cewa masu bada maganin gargajiya bokaye ne ko kuma 'yan tsibbu ne, wanda a zuwan cibiyar Alhikima tsawon shekaru 10 ta canza wa mutane da dama wannan tunani, inda ta tabbatar musu da cewa lallai maganin gargajiya ana amfani da shi ne ta hanyar da ta dace da kuma hanyar addinin Musulunci. Har ila yau, a cikin shekara 10 mun samu nasara wajen canza wa mutane tunani, musamman masu kyamar maganin gargajiya wanda suke ganin wani abu ne da zai cutar da su, inda har magungunanmu wasu da dama suka kai matakin da suka samu sahalewa daga hukumar NAFDAC, hukumar da ke da alhakin tantance abinci da magani a Najeriya wajen tabbatar da ingancin abu.
Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajarmu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa.
Ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Dan wuri bai sa soyayya cikin ruwa, bai sa soyayya cikin ruwa, cikin ruwa, cikin ruwa, allura cikin ruwa, cikin ruwa. Sai ku biyo ku gani allura cikin ruwa, wane ne mai rabo ya ɗauke ta a ruwa?
Mai rabo ka ɗauka allura cikin ruwa.